أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farko muna yau Allah maɗaukin sarki godiya bisa yardan shi da amincewa da kaddara shi wanda ya kaddara yau mai kawo wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallar asuba cikin jama'a. Abu na biyu, muna yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidan shi da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. A gurguje, nasihar mu cikin mintuna 5 ba masu yawa ba, shine za mu tunatar da 'yan uwa akan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito hadisi da ke cikin Al-Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: iqtarabat as-sa'atu wa la yazdadu an-nasu 'ala ad-dunya illa hirsa wa la yazdaduna min Allah illa bu'da. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai kiyama ya kusa, amma kuma babu abin da mutane yake karuwa a zuciyarsu sai dai kwaɗayi dangane da duniya. Babu kuma abin da yake karuwa dangane da Allah maɗaukin sarki sai dai nisan shi. Ya ku ƴan uwa, idan muka ɗauki wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, wa'azuzzukan da suke ciki yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da ke karuwa a zuciyar mutane sai dai kawai kwaɗayi zuwa ga duniya. Alhali ita wannan duniya ba ta taɓa dawwama ga wanda yake kwaɗayinta. الدنيا لن تدوم لأحد، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان محمدا حيا وباقيا. Da duniya za ta dawwama ma wani, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan. Ashe abin da ya kamata, tun da mun san cewa wata rana za ta kare, mun shirya kuma mu shirya ba. Annabin Allah Annabi Nuhu alaihi salam an ce yayi shekara 3000 a duniya, amma da aka tambaye shi, ya Nuhu, ya kake ganin duniyar nan? Sai ce kamar ɗaki ne kawai guda ɗaya mai ƙofa biyu, ya shiga ta nan ya fita ta nan ba tare da ya zauna ba. Wanda yau in aka ce ka nemo kabarin annabin Allah Annabi Nuhu alaihi salam, an baka aiki, ba za ka san inda yake ba. Duk da cewa ya zauna a duniyar nan ya daɗe, amma kuma ya zama labari kamar bai zauna ba. To hakan ka ɗauki annabin Allah Annabi Adam alaihi salam, ya shekara 1000 a duniya, yau baya nan. Ashe wannan yana nuna mana cewa lallai mu nisanci duniya, mu riƙe abin da Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Za ka samu sau da yawa ‘yan uwa musulmai za a ce a yi gaskiya, sai ka samu kafin ka samu musulmi da zai yi gaskiya sai ka iya baka wahala. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani cikin sura ta 9 aya na 119. Allah ya ce: ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ubangiji ta ce ya ku waɗanda kuka imani, ku taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. A cikin suratul Ahzab kuma Ubangiji ta yana cewa: ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Idan za ku yi magana, ku yi magana na gaskiya. Idan ka zo babun amana, sai ka samu kafin ka samu mai amana akwai wahala. Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce kaɗan ne daga cikin huɗuban da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu kowane juma'a sai ya maimaita musu wannan magana. Yana cewa: la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu imani ga wanda bai da amana, kuma babu addini ga wanda bai da alƙawari. So da yawa sai ka samu amana yayi karanci cikin ƴan uwan musulmai. Haka idan ka zo kowane babi, ashe da wannan dalilin ya kamata kowa ya tuba zuwa ga Allah, ya mai da lamari zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fi yawmin akthar min 70 marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar shi, domin ni ina tuba fiye da sau 70. Ba dan cewa yana zunubi ba, amma yana istighfari da tuba zuwa ga Allah sau 70. Ashe mu ya fi cancanta mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan kuma a ƙarshe ya ce: wala yazdaduna min Allah illa bu'da. Ba abinda kuma yake ƙara wa mutane dangane da Allah sai dai kawai nisantan Allah. Dan haka kowa ya je ya gyara alaƙar shi tsakanin shi da mahaliccin shi. Ni na san inda nake da tsakanina da Ubangiji na, haka wani ya sani, haka kai ma, haka mu ma, haka kowa. To kowa ya je ya gyara alaƙar shi tsakanin shi da Allah madaukakin sarki. Domin yana daga cikin abin tsoro shine idan kiyama ya kusa, mutuwa na fuji'a sai ya bayyana cikin mutane. Mutuwa na bazata, ka shirya ko baka shirya ba, sai ka ji an ce mutum baya nan yanzu. To mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da mahalicci, saboda kowane lokaci yana iya zuwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Allah kuma ya kawo mana sauƙi a dukkan fitintunun da suke faruwa left, right, center. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Babban abin da Allah ke dubawa wajen bawa shine mai bawa ya cika a kai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mal a'malu bil khawatim, iyaka aikin da Allah ke dubawa na bawa shine aikin da bawa ya mutu a kai. Wani hadisi kuma cikin Muslim, manzo Allah ya ce yub'asu kullu 'abdin ala ma mata alai, za a tada kowane bawa akan abin da bawan ya mutu akai ne ranar tashin alkiyama. So yi ƙoƙari ya zama kullum kana cikin da'a, saboda idan ajali ya zo maka ya zama ya zo maka cikin da'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gama wannan rayuwa ta duniya lafiya, kuma mu yawaita addu'a Ubangiji ta Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan zaɓe da za a yi, Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda yake so ya yarda da su, wanda za su kawo mana sauƙin dalilin su mu samu sauƙin rayuwa da za mu bautata wa Allah, mu yi rayuwa rayuwa mai daɗi. Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Abin da muke nema wajen Allah, Allah ya ba mu. Kuskure kuma abin da muke yi, Allah ya yi mana. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. يا من لا يعلم كيف هو إلا هو ولا يعرف قدرته إلا هو، يا سميع لكل شكوى ويا على بكل ذنب، يا من لا تراه ولا تخالطه ذنوب، يا سند من لا سند له، يا قياس من لا قياس له، يا عماد من لا عماد له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا ذا المعروف الذي لا يتبع ولا تحصى عددا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء. لك بنا وأغننا من الفقر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.